Tofa turƙashi. Kafin mu je ga cikakkun rahotannin da suke yawo a yanzu haka na cacar baki da kuma mai da martani tsakanin gwamnatin Donald Trump da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tare muke da Bash ‘yan Bash dai, inda ya amsa tambayoyin masu sauraronsa a koda yaushe. Kamar yadda muka sani dai, Bash ‘yan Bash na ci gaba da fashin baki kan halin da ake ciki tsakanin Amurka da ƙasar Iran tun bayan fara wannan yaƙi, inda a yanzu haka al'umma ke turo tambayoyinsu kamar yadda za ku ji shi, inda ya amsa wasu daga cikin tambayoyin da dama. Akwai dai tambayoyi masu jan ra'ayi, inda suka miƙo tambaya cewar mecece alaƙar Amurka da ƙasar Saudiya? Wannan wata tambaya ce ita ma da ya amsa. Haka zalika akwai wata tambayar da take cewa yaushe za a dakatar da yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da Iran? Shin kotun ICC za ta iya hukunta Netanyahu? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da Bash ‘yan Bash ya amsa a cikin wannan lokaci cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muka kawo muku wanda za ku ji kuma za ku saurara. Daga bisani kuma akwai wasu rahotanni da suke yawo tsakanin gwamnatin Iran ɗin da gwamnatin Donald Trump. Fatanmu dai har kullum Allah ya ci gaba da kare wannan gwamnati ta Musulunci, ya kuma ɗora al'ummar Musulmai akan kafirai, ya kuma kawo mana ƙarshen azzalumai da kuma makircin makirai wanda ba sa son ci gaban Musulunci ta kowane fanni. Amma dai masu sauraro, da wannan dai zan ce a yi sauraro lafiya. Ga dai Bash 'yan Bash ɗin.
Baba, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau muka yi alkawarin amsa tambayoyin wasu daga cikin waɗanda suke bibiyar mu. Lokaci zuwa lokaci sukan aji tambayoyinsu a comment section. Hakan ta sa muka ga dacewar mu ware wannan lokacin domin amsa tambayoyin nasu kaɗai. Akwai tambayoyi masu tarin yawa waɗanda aka rubuto su. Da farko za mu fara da tambayar wani ɗan mai riga Ismail, ya ce, "Assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, me yasa Iran bata mallaki ICBM ba?"
To ai shi mallakar ICBM wani abu ne wanda kusan ba lokaci guda ƙasa take mallakar shi ba.
Shi me ICBM ɗin?
Abin da ake nufi da ICBM, makami mai dogon zango daga nahiya zuwa nahiya. Kamar daga misali wanda ake kiran shi intercontinental ballistic missiles, shine ICBM. Shine irin makamin da America ta girki ko Rasha ta girki a Cuba a lokacin Fidel Castro. Kuma ɗaya daga cikin babban abin da ya ba Amurka tsoro fiye da dukkan wani abu na ba da tsoro da sunan makami. Saboda ba wai makami ba ne shi ICBM ɗin na missile, makami mai linzami ne. Amma wanda yake tafiya daga nahiya zuwa nahiya.
Yana dogon zango.
Shine intercontinental ballistic missile da ake faɗa. Tunda kaga idan ka duba za ka ga an ce intercontinental. Abin da ake nufi, abin da yake yawo tsakanin nahiya zuwa nahiya. To kuma ɗaya daga cikin babban abin da ake dubawa, galibi ƙasa idan ta shirya tana da ICBM ɗin nan, to duk lokacin da aka ce akwai wani abu da yake da alaƙa da yaƙi, ICBM ɗin nan akan ɗaura masa abin da ake kira nuclear warheads, wanda za a iya aika shi ya je daga nahiya zuwa nahiya ya yi ɓarna. To kuma ka san kowace ƙasa tana da priority ɗinta. Galibi za ka ga manyan ƙasashe na duniya waɗanda suka amsa suna na super powers su ne za ka galibi suke da ICBMs. Idan ka duba, Rasha tana da shi, idan ka duba, America tana da shi, idan ka duba, Faransa tana da shi, idan ka duba, China ma tana da shi. To galibi za ka ga Birtaniya ma tana da ICBMs. To amma kuma shi ba wani makami ba ne wanda ake ba shi muhimmanci, saboda galibi yaƙe-yaƙen da ake a tsakanin ƙasa da ƙasa ya fi kusanci daga yanki zuwa yanki ko wata ƙasa zuwa ƙasa, domin galibi ba a fiye samun Matsaloli na amfani da ICBM daga nahiya zuwa nahiya.
Zuwa nahiya ba.
To kaga kamar muna African continent, mu kamar a nan Afirka, to sai ki tunanin mun mallaki makami mai linzamin da zai je zuwa American continent ko nahiyar Amurka ko European continent ko nahiyar Turai ko Asian continent. To wannan shi ake nufi da ICBM. Amma ba wai ba za su iya mallaka ba ne, kamar yadda mai tambaya yi. A in sun so su mallaka, ya zamanto cewa wataƙila ita Iran a halin da take ciki, tunda kaga Iran idan ka duba ƙasa ce mai tasowa. Ai duk wasu makaman da ake tsammani, ko wannan makami mai linzamin da Iran take amfani da shi akan Isra'ila, tana amfani da shi akan Kuwait, tana amfani da shi akan irin su Oman, irin su Qatar, irin su United Arab Emirates da sauransu. Za ka ga cewa ai shi ɗin kanshi tsorata manyan ƙasashen yake. Saboda ita Iran tana ga priority ɗinta shine menene tsaronta na kusa, menene bukatunta na cikin gida. Duk abin da yake da alaka da tsaro ga inda baya da nisa da iyakokinka, wasu ƙasashen su suke ba priority. Ba wai dan Iran ba za ta iya mallaka ICBM ba ne. Wataƙila a priority list ɗinta nan gaba, a to ma karewa ICBM, ƙasar da take ƙoƙarin mallaka makamin kare dangi.
Shi ke da.
Ta kaga ne ake cewa wai abin ne da ake cewa wai ruwa ya ci makaɗi, wai ana caga Saboda haka yana da alaƙa da abin da ƙasa ta fi so.
ana ganga ta jigewa.
Idan ICBM ɗin take so ta fi mallaka, kafin mallakar nuclear bomb za ta iya mallaka.
Za ta iya
To amma sai su mahukuntan suke gani mallakar makamin kare dangi to ya fi kowanne muhimmanci akan suna da ICBM ɗin da ake magana.
nukiliya ya fi Na'am, to ga wani Tijjani Rabiu ya ce yana maka fatan alkhairi. Wani shi kuma Naziru Musa Zuledaini ya ce ina makomar talakan Najeriya a kakar zaɓe mai zuwa?
A to talakan Najeriya a kakan mai zuwa, zaɓe mai zuwa, ai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Na san wataƙila tambayar da shi, ya sunan shi kace?
Sunan shi Naziru Musa Zuledaini.
Naziru Musa Zuledaini wataƙila ci kuɗewa al'amura ne da yadda yake ganin rashin alƙiblar demokradiyyar Najeriya. Wala Allah ganin irin halin hau'ila inda talaka yake ciki, abin da yake da alaka da matsaloli irin na tattalin arzikin ƙasa, abin da yake da matsaloli da tsaro, abin da yake da matsaloli ga yadda al'amura su cika cikurkuɗe, su ko masu madafun iko, masu riƙe da mukamin siyasa, yake ganin kaman akwai shakulatin ɓangaro wajen biya bukatun al'umma a doron irin alƙawuran da aka yi wa al'umma. To ai makoma mun daɗe muna faɗa, Yakubu Barwa. Ai makomar tasi ce.
Su talakan.
Eh, su masu jefa ƙuri'a talaka. Saboda duk lokacin da aka ce ga abin da kuka ɗaukan wa kanku kuke so, to shine abin da za ku runguma ko da daɗi ko babu daɗi. In kun zo zaɓen shugabanni kuka yi zaɓen tumun dare, ba wani za ku yi blaming ba, ba wani za ku zarga ba, sai kanku. Kuma kamar yadda ake gani, shi sauyi a demokradiyya ba wani ne yake kawo sauyi ba, al'umma masu jefa ƙuri'a su suke kawo sauyi a demokradiyya. Yanzu idan ka duba abin da ya faru a lokacin da PDP ludayinta yana kan dawo, a lokacin da Jonathan yana gwamnati, a lokacin da marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya fito, a lokacin da ya nuna yana da shawarar shugabancin Najeriya, wani irin goyon baya ne 'yan Najeriya talaka masu jefa ƙuri'a ba su bashi? Sanda ya fito baya da kuɗi, amma mutane suka riƙa sayan kati, suna kankarewa, suna tura masa.
200, 500, 1000, 5,000, 10,000.
To amma ai sun yi ne akan bisa ga yaƙinin cewa ya kasance suna kallon shi a matsayin mai ceto, ya kasance suna kallon shi a matsayin mutumin da zai iya share musu hawaye.
Kuma ranar zaɓen, bayan sun yi zaɓen, suka kasa suka tsare.
Eh, kuma ba suka maraka.
A suka raka.
Eh, ƙwarai da gaske, ba kasawa kaɗai ba, ba tsarewa kaɗai ba, a Yakubu Gogoro, suka raka. Kuma idan ka tsaya ka duba yanzu yadda ake tababan nan, ana ganin cewa a duk wanda ka tambaye shi ka ce ya yake ganin makomar zaɓe, zai ce shi a tsarin yadda ya ga gwamnati na tafiya, yan opposition din ma, ɓangaren adawa, za ka ga ana ta tababa cewa ba su ma ɗauko gabaran hanyar da za su iya sauya gwamnati mai ci ba. To amma abin da mutane ba su gane ba, ai lokacin da Buhari ya fito, lokacin da Jonathan, sanda PDP tana shura, babu wata jam'iyya a zamanin nan a demokradiyyar nan da ta yi shura da tashi irin na jam'iyyar PDP, in baka manta ba. Wannan magana ce wadda bani da tsoron contradiction ko in ya mai illa shi, amma da al'ummar ƙasa suka nemi su sauya gwamnati, ai kaga abin da aka yi a lokacin Ba wani shugaban ƙasa da a Afirka ko Mandela wanda aka nuna masa ƙauna, aka nuna sauyi ake so, aka nuna shi zai shugabanci Najeriya.
Sai da aka sauya.
Tsoron da ake cewa idan gwamnati tana da iko ta nuna yin tana kan ɗau, ai tana amfani da wannan iko ne, ni nake da iko, abin da ake kira power of incumbency. Amma power of incumbency bata canza gwamnati ba. Saboda haka sai dai canja gwamnatin ma aka, amma bata dawwamar da kanta akan karagar mulki ba.
In mutane sun zaɓi cewa da kuɗi za a yi amfani a sayi ra'ayinsu ko a sayi ƙuri'arsu ko a yi wane ne ko a yi yadda za a yi, to shi kenan, la ba'asa. Amma daga lokacin da mutane suka yi magana da muryoyinsu, kuma wace ce hanya ta sauya gwamnati a demokradiyya? Hanya ta sauya gwamnati a demokradiyya shine mutane su exercising constitutional authority ɗinsu, ma'ana su yi amfani da ikonsu kamar yadda tsarin mulki ya tanada, su yi abin da ya kamata su yi saboda ƙuri'ar ka 'yancinka. Ba wai sauya gwamnati ko kai amfani da wata hanya, barauniyar hanya, ko ka kawo rudani ko ka kawo wata cikas, a ba shi ba ne ba. Amfani da dukkan wani gata da demokradiyya ta ba ɗan ƙasa ya yi amfani da ƙuri'arsa kamar yadda tsarin mulki ya guarantee ɗinsa, ya fito kuma ya ce ga abin da yake so. Dan ko maguɗi da ake faɗa a zaɓe, ai maguɗi ma ƙofa yake bayarwa. Idan al'umma suka rinjaya suka karkata akan abu guda ɗaya, tunanin maguɗi ai ba zai iya ba.
Maguɗin ma
A cikin mutane miliyan 200 da wani abu, sai aka ce kamar kimanin mutanen miliyan 150 ko zuwa 60 ko da 70 ko da 80 misali, sai suka ce ga inda muka dosa. Gaya mun yadda 'yan tsiraru na kai za su iya rinjayar waɗannan masu majority ɗin su ce za su nuna cewa Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Ga wata tambayar da ta fito daga Sunusi Yakubu, ta ce, "Bash, dan Allah menene gaskiyar alaƙar Saudiya da kuma Amurka?"
To, alaƙar Saudiya da Amerika alaƙa ce wadda take da dogon asali. Abu ne wanda ya kai shekaru 80 da wani abu tun lokacin da aka kafa Saudi Arabian Kingdom, masarautar Saudiya, tun lokacin Sarki Abdulaziz bin Saud. Tun daga wannan lokaci idan ka duba, Saudiya da Amurka suna da kyakkyawar alaƙa, kuma alaƙa ce mai ƙarfin gaske, saboda an waye gari da arzikin da Saudi Arabia ta mallaka da man da Saudi Arabia take sayarwa a kasuwar duniya, karewa ma kuɗaɗen cinikin man Saudi Arabia a baitul malin Amurka ake, a manya-manyan bankunan Amurka ake ajiye su. Saboda haka su mahukuntan Saudi Arabia tun wannan lokaci sun yi ɗanyen ganye da shugabanni da yawa da suka zauna a fadar White House. Kuma ya zama to har yanzu tun wannan alaka da ta samo asali tun farkon kingdom ɗin, tun lokacin Sarki Abdulaziz bin Saud, shugabanni da yawa, sarakunan yanka na Saudiya waɗanda suka keto zamani suka kulla alaka da mahukuntan Saudi Arabia, yawa aka waye gari cewa har yanzu wannan alakar tana nan daren daƙau da ƙarfinta. Sai dai kuma ita abin da Amerika ta yi amfani, ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta saka mahukuntan Saudi Arabia a aljihunta. Ya waye gari cewa su mahukuntan Saudi Arabia, saboda ƙaunar da suke wa kujerarsu, suna ganin matsayin Amerika a matsayinta na super power, tana da arziki, tana da makamai, tana da ƙarfin soja, suna ganin cewa jingina da Saudi Arabia ta jingina da Amerika kamar zai ba ta wani abu da ake kira protection, zai ba ta kariya, zai ba su kuma sarakunan yankan Saudi Arabia damar da za su daɗe akan karagar mulki, duba da lokacin da in an samu rashin farraƙu kai tsakanin irin wannan manyan ƙasashen, sukan shiga su kutse su lalata tafiyar gwamnati, su yi ƙoƙarin da za su yi a tankwabar da waɗannan shugabanni akan karagar mulki, su yi ƙoƙari su kafa 'yan barandansu a corridors of power, ma'ana a madafun ikon ƙasa. To duk irin waɗannan abubuwan da Amerika ta dinga ba da misali da ire-iren irin waɗannan matakan da take ɗauka, wanda ya fara samu asali tun yaƙin duniya na biyu, ya sa irin Saudi Arabia da irin manya-manyan shugabannin ƙasar Larabawa, musamman a yankin Gulf, suke kallon cewa to a tunda haka ne, bari mu kulla alaka da Saudi da ita Amerika saboda mu samu irin wannan kariya. Don haka yanzu duk wannan abubuwan da suke faruwa, duk wannan darussan da ya kamata a ce an koya daga yaƙin da ake tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila, ba zai sa su zama jaruman da za su iya yaƙar Saudi, yaƙar Amurka ba, saboda har yanzu su riga sun yi yaƙini a cikin zuciyarsu cewa in dai suka samu faraku da Amurka, kujerunsu ba za su kai labari ba, ba za su taɓa zama lafiya ba. Amerika za ta iya kutse ta wargaza musu tsarin tafiyar gwamnatinsu, ƙarshe kuma su rasa kujerunsu.
To ga Saifullahi Muhammad Bala ya ce, "Allah ya taimaki Baba Bash, Allah ya ƙara maka lafiya." Sai kuma Musbahu Magaji Yalwa ya ce, "Baba Bash, wai 'yan majalisar Amurka ba za su iya cire Donald Trump daga kujerarsa ba?"
A to ai batun maganar impeachment ne, kuma akwai shi a constitution ɗin America. Za su, in sun so su, za su iya cire Donald Trump.
Domin kundin tsarin mulki ya ba su dama.
Eh, tsarin mulki ya ba su dama, suna da wannan abin da ake kira constitutional right. Za su iya zama a proceedings, a zauna a majalisar wakilai. In an zauna a majalisar wakilai, daga nan kuma ta majalisar dattijai. Su majalisar wakilai su suke tsige shugaba.
Su kuma majalisar dattijai su suke yin shari'a.
Ok, shari'a su.
Eh, akwai abin da ake kira trial a America. Idan majalisar wakilai ta jefa ƙuri'a da ƙuri'a mafi rinjaye da majoritin da ake nema, ɗaya bisa ukun 'yan majalisu suka jefa ƙuri'a tsige shugaba, shugaba ya tsigu. Sannan kuma inda gizo yake saƙa, sai an je majalisar dattijai bayan tsigewa a majalisar wakilai, sannan a yi wa shi wannan shugaban shari'a. Idan an yi shari'a, in aka samu mafi yawan wanda suka amince da a tsige shugaban sun ba su da yawa, to bayan da waɗancan a majority ɗin su suke da dama. Saboda haka in misali yanzu a ce an tsige Donald Trump da mafi rinjaye a majalisar wakilai, to sai an tafi majalisar dattijai an masa shari'a. Kaga idan ka duba, idan sanatoci 200 ake da su a majalisar dattijai, idan guda 195 ba su yadda a tsige shi Donald Trump da to bai tsigu ba. Galibi da yawa shugabannin Amurka an riga an yi impeachment ɗinsu, amma kuma za ka ga idan an tafi majalisar dattijai, shari'ar ba ta dama a rattabar da a aiwatar da wannan impeachment ɗin ya tabbata shugaba ya sauka. Shi yasa za ka ji ana labarin cewa shugabawa ne an taɓa impeachment ɗinsa, amma kuma ya ci gaba da gwamnati.
Ya ci gaba da gwamnati.
Amma kuma a cikin tarihi ka tafi a kundin cewa an baka vote of no confidence a majalisar wakilai, ka tsigun a majalisar wakilai, amma baka koru ba a gwamnati a majalisar dattijai. So abin yana da complications. Idan ba an yi wa mai sauraro bayani ba, to ba zai iya gane yanayin tsarin yadda impeachment take ba a American politics, a siyasar Amurka.
Na'am, to ga wani Nura Ibrahim ya ce tambaya ta ita ce, wai a hasashen ku na masu fashin baki, yaushe ake tsammanin ta samun total ceasefire, ma'ana tsagaita wuta tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma Iran? Sannan kuma shin kotun ICC za su iya hukunta Netanyahu?
To gaskiya Eh, tambaya biyu ce.
Tambaya biyu ce a lokaci.
To wannan magana total ceasefire abu ne mai wahala. Saboda abin da yake kawo matsala, inda wanda ya tambayar ya daɗe yana bibiyar yadda muke gudanar da wannan shirin da abubuwan da muka faɗa, ina ga ko shi ɗan uwansa mai sauraro idan ya tambaye shi zai iya ba shi amsa. Ba sai ni na ɗauki lokaci, amma tun da an ce waye in ana ga maciji Ba a nuna ja.
ba a ja. Ba a nuna ja.
Maganar total ceasefire a halin da ake ciki a yanzu ta ta'allaka da diplomatic will, wani abu na kyakkyawar manufa ta diplomasiya wadda Trump yake da ita. Saboda idan ka duba za ka ga babban cikas ɗin maganar samar da tsagaita wuta mai ɗorewa tana daga ɓangaren Donald Trump. Yau ya ce ya ba da umarni an daina kai manyan hare-hare. Gobe da safe ka ji an ce jiragen Amurka sun kai hare-hare. Gobe a ce an yi, wato shi ya zama tamkar kuli-kuli ko ina gaba ne.
Ko ina gaba.
To kuma kaga galibi zaka ga cewa ai na kasin da ake samu wajen total ceasefire, ko yaƙin da aka yi tsakanin 'yan Falasɗina a Gaza da gwamnatin su Benjamin Netanyahu, ai Isra'ila ita ce kadangaren bakin tudu. Ai an fito da tanade-tanaden ceasefire, amma kuma Isra'ila ke karya. Na sha faɗa ko a wannan majalis, na ce babbar matsalar samar da zaman lafiya da tsagaita wuta mai daɗe mai ɗorewa ai tana daga ɓangaren Isra'ila a lokacin da aka yi da 'yan Falasɗin. Haka zalika ma a yanzu tana daga ɓangaren Isra'ila, tana daga ɓangaren Amurka.
Amurka.
In dai Amerika da Isra'ila ba su yadda sun yi amfani da abin da na kira diplomatic will, wannan dama ta diplomasiya da niyya kyakkyawa ta fuskar alakar ƙasa da ƙasa, ba za a samu total ceasefire ba cikin, saboda ko da an samu ceasefire din, ai temporary ceasefire ake samu, ta wucin gadi ake samu.
Ta wucin gadi ce ba ta
Daga zaran abubuwa sun canza sai ka ji an ce warring factions masu yaƙi da juna sun koma ruwa.
An kai
To kaga duk wannan abubuwan da ake gani, ni da ya tambaye ni ba zan iya shi kila yadda yake so in ce masa yau, in ce bayan sallar Juma'a, in ce masa kila gobe, in ce masa sati mai zuwa, in ce sai lokacin da Trump zai bar office. Sai dai abin da na yi imani, kamar yadda nake faɗa, yaƙin da ake magana dole ya ƙare, ya ma ƙare. Ai wani abu ne da Ina na akan, ban taɓa canja ba.
Kana nan akan bakarka dai.
Saboda ni abin da nake kafa hujjar shi, babu yanda za a yi. Ala ayi halin, a yau da kullum asarar da Amerika take tafka, Trump ya koka da kansa, ya bada statistical data, ya bada ƙididdiga. Saboda haka idan gumu ta yi gumu, asara ta yi asara, aka kai ruwa rana, duk wata kuskunda da dabara ake sai wannan abin ya zo ƙarshe. Wace ce ta biyu da yi?
Yau ta biyu kuma ya ce kotun IC, wato ICC ta duniya, za ta iya hukunta Netanyahu?
Gaskiyar magana, ai hukunta Netanyahu yana da wahalar gaske.
Me yasa?
Saboda Amurka duk wani control da kake gani a irin waɗannan organizations ɗin, irin su kotun duniya, irin su International Court of Justice. To ai kaga yanzu idan ka duba ICJ kanta, International Court of Justice tana ɗaya daga cikin ɓangarori shida na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yau ko Majalisar Ɗinkin Duniya an tambaye ka wace ƙasa ce ko shugabanni suke control ɗinta, shugabannin Amurka ne. To saboda haka maganar kuma duk International Criminal Court ɗin da ake faɗa, duk wani shugaba da ake ganin cewa ya aikata laifukan yaƙi, in dai yana da alaƙa da Amurka, in dai yana da ɗanyen ganye da Amurka, duk irin manakisa da dabaru da kisisina da Amurka za ta yi amfani ta ga ta gurgunta tafiyar hukunta wannan shugaban, ai za ta bi. Saboda haka shi yasa ai Netanyahu kuma yake ganin cewa ya fi ƙarfin kowa a duniya. Wasu lokutan ma ta yake ko Amurka bata isa ta hana shi ya ci gaba da abin da ba wai ya fi ƙarfin Amurka ba ne, ba wai ya kwance mata zane a kasuwa ba ne, a level na support da yake da shi a hannun Amurka, shi kai shi yake ganin cewa ya fi ƙarfin doka. Saboda haka sai dai siyo waɗanda suke gaba da su, siyo waɗanda suke ganin ba 'yan lelansu ba ne, amma ƙasa ko shugabanni irin su Netanyahu sai an tashi. Sai an gani.
To ga wani Zula da Yanuwar su shi ma ya ce tambaya ta ita ce, ya aka yi Houthis aka samu asalinsa a Yemen da kuma ƙarfinsa a yanzu?
A to ai Houthis 'yan tawaye ne. Ai ba a cewa ya aka yi aka samu ɗan tawaye. Ai duk ƙasa tana da policies ɗinta, tana da manufofi. Idan akwai wasu jinsi a ƙasa ya kasance ba sa jin daɗin tafiyar gwamnati wadda ba sa goyon bayanta, sai su bijirewa gwamnati. Yanzu ai kaga magana ake na M23 a Congo. Ai su ma 'yan ƙasa ne a Congo, amma suka zama 'yan tawaye.
Suka zama 'yan tawaye.
Ya aka yi aka samu 'yan tawaye a Najeriya a lokacin Ojukwu? Su masu Ojukwu da 'yan Biafra ɗin ba 'yan Najeriya ba ne ba?
Najeriya ne.
Su saboda haka mataki suka ɗauka domin banda an yi amfani an yi yaƙin civil war da su, an murƙushe su baki ɗaya, da sai a daɗe suna tasiri a tafiya. Kuma yanzu ma waɗannan 'yan IPOB ɗin da kake magana, ai reincarnation ne, hanya ce wadda aka sake samun Gyauran waɗannan burbushin nasu.
ne.
Su saboda haka 'yan tawaye ai samar da su daga cikin al'ummar ƙasar ake samar da su. Wani tsirarin mutane ne waɗanda suke ganin cewa ba sa jin daɗin tafiyar yadda gwamnatin ƙasar take gudana, bari mu koma gefe mu yaƙi gwamnati, ana ake samu. To haka su ma Houthis na Yemen ɗin, ai Yemenis ne, 'yan Yemen ne. Ba wai daga wata ƙasa suka yi infiltration suka ratso suka shigo ba, a'a, Yemenis ɗin ne suka fito suka ce ba sa jin daɗin tafiya. Kuma duba da abubuwan da suke kallo, za ka ga cewa su ba sa jin daɗin tafiyar gwamnatin, sannan kuma ita gwamnatin tana da alaƙa da ƙasar da ba sa son tafiya da ita kamar Saudi Arabia. Saboda haka 'yan Houthis suna yaƙi da wanda duk yake da barbashin alaƙa da ƙasar da suke ganin ba haka ya kamata a tafiyar ba. Don haka in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ko ina a duniya ana samun 'yan tawaye irin wannan.
Mansur Aliyu Mansur tambayarsa kusan irin wannan ce, Baba Bash, Allah ya ja kwana mai albarka. Da Allah yana da tambaya, menene ƙarfin mayaƙan Houthi da dakarun Hezbollah?
A to ai da Houthis da Hezbollah ai nono ɗaya suke sha. Saboda dukkan su makaman da suke amfani da su a wajen biyan buƙatar suna amfani da goyon bayan Iran da take basu. Hezbollah Iran ce take backing ɗinsu, haka 'yan Houthis ma Iran ce take backing ɗinsu. Saboda haka daga ƙarfin Iran su ma suke samun ƙarfin su. Ba wai wani ƙarfi bane nasu na gaban kansu, a ƙarfin goyon bayan da suke samu daga gwamnatin Iran, kamar irin yadda 'yan Hezbollah suke samu, to haka ma 'yan Houthis suke samu. Da abin da Iran ta ciyar da su shine abin da za su yi amfani da shi. Sannan kuma in ka duba za ka ga irin ƙarfin yadda suke kai mamaya, illar da suke ko a kogin Bahar Maliya, in ka dubi level of destruction da 'yan Houthis suke, to ai za ka ga ya baka mamaki, amma ƙarfin sources na makaman da suke yaƙi da shi daga gwamnatin Iran ne.
Na'am. To bari mu karkare da tambayar wani nan da yake cewa ina ne ma ne. Yawa, za mu karkare da tambayar Mutakawa fa, ya ce menene manufar Turawan Yamma a yankin Gabas ta Tsakiya?
A to manufar Turawan Yamma a yankin Gabas ta Tsakiya ai abu ne, yaƙi ake akan dukiya ne. Manufarsu su ga suna da control akan dukiyar waɗannan ƙasashe na Larabawa. Manufarsu su tabbatar da cewa shugabannin ƙasashen Larabawa 'yan barandansu su ne suke da ƙarfin iko a wannan yanki. Su kuma su tabbatar da cewa suna da ƙarfin mallaka akan waɗannan shugabannin ƙasashen Larabawa. Amma in ta kai ta kai, duk ƙarshe buƙatar ita ce buƙatar ganin suna da iko akan dukiyar ƙasashen Larabawa. Yau da ƙasashen Larabawa nan ba su da arziki, to ba ma a maganar su. Saboda haka manufarsu shine su samu total domination na Middle East, Yadda arzikin Gabas ta Tsakiya yana hannunsu. Duk batun magana ba komai bane, arziki ne da Allah bayan.
To wannan kenan, masu sauraro, iyakacin takaitaccen amsoshin tambayoyin da muka samu kenan wanda Bash ɗan Bash ya amsa wa al'umma. Sai dai a yau ɗinnan dai wasu rahotanni da suke yawo inda ƙasar Iran ta mai da wani zazzafan martani ga ƙasar Amurka, inda ƙasar Iran ta ce a wajenmu duk wata barazana muna ɗaukar ta da gaske. Iran ta ce tana ɗaukan duk wata barazana da ake yi mata a matsayin ta gaske kuma mai muhimmanci, duk da kuwa da cewa wasu daga cikinsu na iya kasancewa wani ɓangare na yaɗa tsaro. Muƙaddashin ministan tsaron ƙasar Iran Majid Ibn Reza ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce daga yanzu babu wata barazana da Iran za ta yi watsi da ita ko a ɗauka da wasa. Ya ƙara da cewa Iran ba ta mamakin irin waɗannan barazanar kuma ba za ta zama cikin sakaci ba, sai dai tana amfani da wasu wajen domin ƙara ƙarfafa shirinta na tsaro da matakan kariya da kuma ƙarfin daƙile har-haren da ƙasar Amurka ke ƙoƙarin yi. Kalaman nasa dai na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da shugaban Amurkan Donald Trump ya bayyana cewa ya dakatar da shirin kai hari kan Iran a halin yanzu, bayan buƙatun da Iran da wasu ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya suka yi domin ba da damar warware rikicin ta hanyar tattaunawa. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce dai ya amince da dakatar da wani hari da aka shirya kaiwa Iran bayan buƙatar da Iran da wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya suka yi, bisa sharaɗin cewa ɓangarorin za su cimma yarjejeniya cikin gaggawa. Trump ya bayyana a shafinsa na sada zumunta cewa an riga da an amince da babban tsarin yarjejeniya wanda ya haɗa da buɗe mashigar Hormuz gaba ɗayanta nan take da kuma kawo ƙarshen abin da ya kira barazanar shirin nukiliyar da ƙasar Iran ke shiryawa. Ya ce Amurka ta kasance cikin cikakken shiri na kai hari kan Iran, tana kuma da ƙarfin soji da ya ce ba a ga irinsa ba tun bayan Yaƙin Duniya na Biyu. Donald Trump ya ƙara da cewa Isra'ilawa ma sun amince da kaucewa kai har-hare a halin yanzu, tare da kira ga dukkan ɓangarorin da su gaggauta kammala yarjejeniya, cewar Donald Trump ɗin dai. Masu sauraro, wannan su ne rahotannin da muke ɗauke da su a yau ɗinnan, 3 ga watan Agusta shekara ta 2026, bayan amsa tambayoyinku da masu sauraro kuka kawo wanda Bash ‘yan Bash ya amsa kan halin da ake ciki tsakanin Iran ɗin da ƙasar Amurka. Kun dai ji yadda ta wakana. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki da ci gaba mai ɗorewa. Da wannan dai za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya da ƙarshen Hausar Mu TV, sai mun ji da.